Ba haka, a'a.
To
Ba haka lafazin hadisin yake ba. Hadisin tabbatacce ne, manzon Allah barka su tabbata a gare shi ce masa ka zo, in ya zo da ya zo ya ce masa yayi nafila.
Na jawo, ka ce ba haka ba.
A'a, ka ce atawajjahu, wannan ciwon atawajjahu ilaikan ba haka yake ba.
A'a, in na kawo ni kuma fa yanzu kai Matsalar ka da To me?
Babu. Babu wannan. Nufi na
To jawo lafazin, jawo.
Babu wannan lafazin a cikin hadisin.
Jawo, jawo lafazin, jawo kai.
Inda hadisin ya tabbata, manzo Allah da ya zo ya gaya masa haka, manzo Allah ya ce masa yayi nafila raka'a biyu, sai bai san shi yayi nafila ba. Da yayi nafila, sai manzon Allah ya roki a lokacin manzon Allah ya roƙa masa Allah, kuma shi ma kuma ya tawassuli da addu'an da manzon Allah ya masa.
Da Manzo Allah ya koya masa nake so ka jawo.
Yau wato wannan tawassuli yake, ina tawassuli da abin da manzon Allah ya roƙa, da imani da manzon Allah.
Jawo, ka ce ba haka ba ne, jawo naka.
Ba haka ba ne.
To jawo naka.
A ai ba wai na ma maganin in jawo na ko na ba, wannan lafazin da ka kawo ba daidai ba.
Ya za a yi a gane nawa ne daidai ko naka? Ka jawo naka.
Ba haka ba.
To yanzu Yanzu jawo.
Ba da dai ka kawo hadisin. Ba da dai ka kawo hadisin.
Ya haƙuri, jawo, ya haƙuri.
Ba ni kusa da littafin a jiki, amma wannan lafazin ba haka yake ciki ba, haka yake ba.
Ka Ce da Allah da Annabi ka jawo, saboda in tabbatar da cewan ka ja daidai.
Ba haka ba ne.
Ka jawo.
Ba magana.
To faɗa faɗa abin, faɗi ma'anar da Hausa, faɗi ma'anar da Hausa, mai manzo Allah ya ce mai.
Babu atawajjahu ilaiha. Ma'anar manzo Allah ya ce masa yayi addu'a, yayi tawassuli da imani da ya da shi.
Ƙarya kake yi, wallahi wallahi tallahi hadisin bai faɗi haka ba, wallahi.
So amma yanzu
La ilaha illa huwa, wallahi wallahi hadisin bai ce a yi tawassuli.
Yanzu ka koro mana isnadin da Kawo isnadi, ka kawo mana da isnadi da komai, ka karanta mana hadisi.
To tsaya, shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ga To ya haƙuri, ga shi, ya haƙuri.
Karanta mana shi.
Ga jama'a, ga shi yanzu na daga, in kana kallon hoto na kai tsaye, ban san ko da wayar kake amfani ko kana kallo.
Ina jin ka.
Ma'ana kana kallon waya ta yanzu?
A ba na ganin wayanka.
Ok, ma'ana to da wayar da ita kake amfani kenan. To ga al-Qurtubi na daga maka, ga Qurtubi, tafsirin Qurtubi.
Na'am.
Ga shi al-Imam Qurtubi ya kawo.
Kurdubi wanne ɗaya ciki? Wani kurdubi ɗaya?
Al-Jami' li ahkamil Qur'an, tafsirul Qurtubi li Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin al-Ansari al-Qurtubi. Kana To ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah cikin Suratul Baqara: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin.
Na'am, na ji.
A ƙasa sai nimra, sai ya ce: kanat yahudu Khaybar tuqatilu Ghatfan, falamma iltaqaw hazimat al-yahud, fa'adat al-yahud bi hadha ad-du'a'i wa qalu: inna nas'aluka bi haqqin nabiy al-ummi sallallahu. Ya salam, kana ji na kuwa? Hello? To yan uwa, wannan ba Allah ya sauka, amma wannan ya haƙuri sai na bashi ansa. Wa qalu, suka ce: inna nas'aluka bi haqqin nabiyyil ummi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir az-zamani illa tansuruna alaihim. Qala fakanu idza iltaqaw da'u bi hadha ad-du'a'i fahadamu Ghadfana, falamma bu'isa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kafaru, fa anzala Allah ta'ala: wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. To ina wannan dan uwan da yake ina burin ya dawo, ba zan fassara ba sai ya dawo. Kuma kafin nan ga hadisin zan ɗauko. Ya ce wai a addu'an makawo, hadisin Usman bin Hunayfin, wai ana tawassuli da addu'an Annabi ko da imaninsa. Wallahi tallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. To amma dai ina jiran ya dawo insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wane ne?
Sheikh Abdul Fatai a Tijjani.
Almajiri, da wa muke tare?
A wun lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
To barka da hidima, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, gaskiya kana burge ni wallahi, karatun kai yana kyau sosai ma kuwa.
To ma Amin, amin.
Allah ƙara kusanci. Amma abin da nake so da Allah zan roƙe ka, kamar yadda ake wa yan izala rabbi sosai, to a cikin tafiyar ta ma yan ɗari mutanen ma za ga suna cikin baki ga Annabi, dan Allah su ma a riƙa karatu a kansu. Yadda suka gyara ko zai samu kyau.
Kama Abdul Ingis ba ma.
Yawwa, abin da nake so gina na ga ya zo ya ce kaza, shi ai Annabi ko da zai dawo ya hana abu ba zai bari ba. To haka irin wannan ya kamata zuwa na karatu a gaban mu gyara kalaman suna muni gaskiya. Kaga bai kamata a ce cikin tafin ba a ce ga wani ya fito ya ce wai in Annabi ya dawo.
Sai yasa muka sa aka kama Abdul Ingis, kuma mu da tan mu cewan su yan izalan su ma idan nasu yanda ya zo ya sakin baki ga annabin nan, me ya kamata su yi?
Yawwa, Yawa, ya ce yawa, su ma su fito su ce bai dace ba gaskiya abin da ya kai annabi.
Suka ba su kariya, sai suka ɗauke su suka gudu da su.
Eh, gaskiya ne ya fi. To da Allah ya ƙoƙari da namu da namu da namu kowa, in dai mutum, ni na san ba daidai bane gaskiya, ba su daidai ba. Ya kamata su fito su ce kalaman da ya faɗa kan annabi bai dace ba, su gyara. Kaga yace na su wani abin da ya gaskiya bai daidai ba. Sannan mu ma namu duk wanda ya fita ya fito wajen baki ga annabi ya ce wai annabi kaza.
Ai su sun Sun ma sa an gudu da su ne, ba su yadda ma sun yi laifi ba.
Ya ba sai da ba gaskiya, wasu ba sai da sun laifi, wasu sun karɓa kuma sun nuna ba sai da ba. Ba laifi bane ba. Dan sakin baki ga gaskiya bai dacewa ga kowane ɓangare. Dan annabi ba wasa bane ba.
Shawara za ka Wani shawara za ka ba su akan cewa su dinga yin abin da ya dace kuma su tsaya?
Yawa, ni shawara da zan ba su gaskiya, kamata duk wanda ya sakin annabi ba ya sakin baki ga annabi, ba wai ɓangaren mu Tijjana ba, wai Izala ba, kowaye in dai sakin baki kamar yadda Abdul Jabbar ya sakin baki ma ka hura shi haka ma wanda ba daidai ba ne. To su ma kamata idan na sai su kuma su bar goyon baya a hukunta shi kuma a hura shi.
Gaskiya.
Kamar yadda su ma ya kamata su ba da goyon baya, su ma a hukunta shi a hura shi ma abin da ya ce ba daidai bane, a nuna duniya kuskura, a kuskura ne da nuna duniya abin da ya ba daidai bane ba. Sannan kuma namu kowa ya fito ya sakin baki to ma hura shi gaskiya. To haka shi za a samu ittifaki, za a samu haɗuwar kai. yadda za a taimake mu tafi Yawa,
Yanzu dai kana ba da shawara cewa Wahabiyya su ba su bari a hukunta nasu.
Yawa, gaskiya ne, yana ba da shawara kan haka.
To shikenan, mun gode.
To masha Allah, na gode, tashi lafiya, masha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Ina jin ka. Ya dawo.
Ka dawo? Yawwa, to bari karasa maka, kana ji? Ga Alqurtubi ɗin da nake karanta maka.
Ina ji.
Sai ya ce fa'adat yahudu bi hadha du'a wa qalu inna nas'aluka bi haqqin nabiyyil ummiyyi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir az-zamani illa tansurna alaihim. قال وكانوا إذا التقوا دعوا بهذا الدعاء فهزموا غطفان، فلما بئس النبي صلى الله عليه وسلم كفروا، فأنزل الله تعالى وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا أي بك يا محمد، إلى قوله فلعنة الله على الكافرين. Kaji abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa ko fasara?
Sai dai abu ɗaya.
Duniya ta ji.
Abu ɗaya da kai.
Ya haƙuri.
Abu ɗaya.
Fassara duniya ta ji kila.
Ya tukunna kamun ka fassara ma.
To bari mana in fassara, in duniya ta ji sai ka yi sharhi.
Ina so ka gane.
Ka Gane wani bai gane ba, ka tsaya in fassara mana. In na fassara sai duniya ta ji, kila kai in ka gane wani bai gane ba. Yawwa, Malam Usmanu Dan Bauchi, ga abin da suka ce: Yahudawa sun kasance suna yaƙi da Gadfan. Idan sun haɗu da Gadfan suna rusa su a yaƙi, suna cin rinjaye a kansu a farko. To sai Yahudawa suka dawo suna yin addu'a. Wannan addu'a da Ibnu Abbas ya ce sun kasance suna cewa: Allah, inna nas'aluka, muna roƙonka, bi haƙƙin nabiyyil ummiyyi sallallahu alaihi wa sallam, saboda haƙƙin wannan annabi wanda baya karatu baya rubutu, sallallahu alaihi wasallam, allazi wa'adtana an tukhrijahu lana, wanda kai alƙawarin zaka fitar mana da shi, fi akhir zamani, a ƙarshen zamani, illa tansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Fa kanu idan taqaw, sun kasance in Yahudawan sun haɗu daga Dufan, da au bi hadha du'a'i, sai su dinga yin addu'a da wannan. Fa hazamu Gadfana, da albarkan wannan addu'an suka rusa Gadfan. Falan ma bu isan Nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafaru, sai suka kafirce. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Sun kasance kafin zuwan manzon Allah sun kasance yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman nasara akan kafirai, ai bika ya Muhammad. Al-Imam al-Qurtubi yace sun kasance suna neman nasara da kai ya Annabi Muhammadu, falanatullahi ala al-kafirina. To Yahuda da suka kira annabi anan su ma shirka suka yi, kamar yadda Ibn Abbas ya kawo a wannan ayan.
Yau wato Abu ɗaya ne yanzu da ke faruwa.
Qur'ani.
Malamai suka ce isbitul arsha sun mankush.
Mene?
Isbitul arsha sun mankush. Ka tabbatar da abin da kake da hujja da shi kamun ka tabbatar da hujja, kamun ka yi hujja da abu. Kurɗubi ya kawo wannan abun babu isnadi. Ya kamata ya kawo isnadi tukunna kama a amfani da shi.
To kai Isnadin da yace
In ba, a'a, ba wai in ai ni na kawo nace na tabbatar ina hujja da shi ba. Kai da ka kawo sai ka ce mana Kurɗubi ya ce haddasana, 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 shi kenan. Ka san babu isnadi kaman sharan banza ne aka ba wa mutane.
A'udhu billahi.
Dole ne da isnadi yi mana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To in ƙara Tafsirin da ya kawo shi ba.
Haka malaman hadisi. A'a, ai duk kawo wanda za ka yi ba shine hujja ba. Bukatar mu a kawo isnadi cewan Kurɗubi, Imamul Kurɗubi da ya rubuta littafin tafsirin shi, a ka'ida zai ya kamata ya kawo isnadi.
Duk wani magana da zai nakalto ta ya kawo isnadi. Kamar littattafai da malamai suke da littattafai da suke amfani da isnadi. Yanzu Bukhari ba zai ce ma innamal a'malu binniyat haka kawai ba.
To
Amma kaga dai ne sai dai ce haddasana haddasana.
Shine nace ba, idan muka samu hadisin Bukhari fa?
Na me?
Na istigasa da neman abin nan, shi kuma da tawassulin shi ma hadisin.
Shi ma? Eh, kawo mana, kawo mana.
Na cikin Bukharin an kawo na istigasa, shi ma zaka yi?
Eh, kawo.
To, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar, hadisi mai lamba 1475, yace: inna shamsa tadunu yawmal qiyama hatta yablugha al-araqu nisfa al-udhni, fa bainahum kadhalika istaghasu bi'adama thumma bi Musa thumma bi
Kawo. A na san wannan hadisin shafa'a, na san hadisin shafa'a, na san.
Ina gaya ma kalmar istigasa, me ma'anar istighasu bi Adama? Zaka iya fassara mu?
Sun nemi taimako wajen Annabi Adamu.
To yaya, shirka kenan?
Wannan suna tare da shi, wannan abu ne da zai iya yi.
A'a, kamar yaya suna tare da shi?
Abu ne da zai
O yanzu idan kana tare da mutum zaka iya yin shirka, in baka tare da shi kuma shirka ya haramta.
Wannan ba shirka bane, wannan ba shirka bane.
Ai kai kace in misali abin da yasa ya zamo shirka a wajen ka saboda ba a tare ne, ko ba haka bane?
Wannan ba shirka Ba shirka bane. Ba shirka bane, ba shirka bane.
Kace
Inda shirka ne ba za su yi ba, amma dan ina tare da kai in nemi taimakonka a lokacin da abin da zaka iya kaddarawa, wannan ba shirka bane. In kuma kace shirka ne wannan, so ina ga likitoci da suke iya ganowa za a yi mace ko namiji, sai ka ce sun san gaibu?
Shine na ce maka a kai ka sani yanzu kai.
Misali ne ai, misali ne.
Kai ka sani abin da likitocin suka sani, kai ka sani?
Ban sani ba, ilimi ne.
Baka sani ba, gaibu ne a wajenka.
Eh, amma nufi na yanzu in ina tare da kai zan iya neman taimakonka, amma ba ni tare da kai ba zai taɓa yiwa nemi taimakonka ba. Abinda Allah ne ke ne.
Da Imamu Dabarani ya kawo a cikin Alkabir, cewan al-Imamu Dabarani ya kawo wannan hadisin.
Sai ka karanto da isnadi.
To barin
Karanto shi da isnadin shi, saboda wannan littafi ne da babu.
Da kira da Allah saboda Haƙuri, eh, kai haƙuri.
Littafi. Littafi ne da ba a Karanto shi da isnadin.
Haƙuri, kai haƙuri. وقد روى الطبراني في المعجم الكبير قال حدثنا الحسين بن إسحاق التستري سنا أحمد بن يحيى الصوفي سنا عبد الرحمن بن سالم حدثنا إن الله وإنا إليه راجعون.
Karanto.
ما سكرا كدينا da Allah ku bari in mai gama da wannan. حدثني أبي عن عبد الله بن عيسى عن زيد بن أبي علي عن عتبة بن غزوان عن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: من ذا الله إذا أدل أحدكم شيئا أو أراد أحدكم عونا وهو بأرض ليس بها أنيس فليقل: يا عباد الله أغيثوني، يا عباد الله أغيثوني، فإن لله عبادا لا نراهم. وقال الطبراني، دبراني ما يتشي: وقد جرب ذلك، an jarraba hakan, an ga cewa hakan yana da amfani. Gashi na Shi kuma fa.
Na ɗaya. Na ɗaya, isnadin da ka karanta ma ba karanta da ɗaya ba.
To karanto daidai ɗin kai miji.
A'a.
A sai ka kai ka isa, kai ka isa.
Duk inda ka ga sun sa Me ma'anan sana?
Ka ce mun, ka ce mun, ka ce mun.
Wallahi ba da ka karanta ba.
Kai ka isa in karanta.
Me ma'anan sana?
Yanzu karanto daidai.
Me ma'anan sana?
A'a, babu, sai ka karanta daidai.
Me ma'anan sana ɗin?
Ba kai kai da Abul Fati kake magana fa, sai ka karanta daidai din, kai ka karanta.
Me ma'anan sana Na sani. Shine tambayan da na ma me
Ba batun na zo ka tambaye ni bane, ba batun tambaya muke ba. Ka ce ba daidai na karanta ba, ina ka faɗa.
To baka san ma'anan abu ba, baka san ma'anan abu ba, me za ka yi hujja da shi?
Shine nace maka ka faɗa ko baka faɗa?
Ni na ce ma wallahi baka san ma'anan sana ɗin nan.
Shine naji nace maka yanzu ka faɗa, ka ce tsaya mana.
Me ma'anansa? To na ɗaya, na ɗaya, na
Karka Jama'a, kun ga zai gudu, kun ga irin sharrin Wahabiya.
Barin gudu ba.
Na gaya masa, na ce masa ya ce in karanto isnadi.
Sinadin da ka ja.
Na karanto isnadin, ya kuma zuwa yana canza maganan, wai meye ma'anan sana? Muna magana akan ma'anan sana ne ko muna magana akan hadisi? Yanzu dai kuma ya ce hadisin bai inganta ba, to yanzu zai jawo mana isnadin sa. Jama'a, kowa ya saurara, yanzu malam zai jawo isnadin sa, zai jawo. Jawo, muna jin ka, jawo.
Na ɗaya, isnadin da ka karanta.
Jawo, muna jin ka.
Shi malamin da ka karanta na farko, mai malamai suka ce akan shi?
Ai sai ka karanto naka, tunda kace nawa ba daidai bane, karanto naka. Jama'a, kuna mana hukunci.
Ba wai na ce naka ba daidai ba fa, inda ka karanta baka iya karanta.
A'a, to na ji, yanzu karanto naka daidai din.
Saboda baka san abun bane baka.
Shine nace maka karanto naka daidai, karanto naka daidai.
Hakuri, baka ka yadda baka sani.
Ni akan ilimin hadisi Albani ya da abun jayayya ne saboda baka da hujja.
Ji mana, ai malamai suka ce
To in ba jayayya ba, na karanto yanzu, karanto ana jin ka, sai ka karanto kawai, ba zan saurare ka ba sai ka karanto.
Ni kuma wallahi na san ba daidai ka karanta ba, saboda baka san ma'anan abin da ka karanta ba.
To jama'a, mun samu wani bawahabiye. Kun ga na farko na kawo mai Kurdubi, ya kasa karewa. Na biyu ya ce ba isnadi, na ɗauko mai Ɗabarani mai isnadi na karanta, ya kasa karantawa. Sannan to barin ƙara maka, ishiru ka ji, barin ƙara maka, barin ƙara maka. Ai ko Albani yayi kaɗan ya ce mun ban karanta daidai ba. Albani Albani yayi kaɗan wallahi.
Wallahi baka iya ba, baka sani ba.
To barin ƙara ma, ya kuri, barin ƙara ma.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne.